الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah madaukakin sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare na 12 ga watan Shawwal, 1442 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai da 24 ga watan 5, 2021, kamar yadda ake kaddara haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam. To ga mu a masallacin Juma'ar Izala na ɗaya da ke birnin Gombe a jihar Gombe a ƙasar mu Najeriya. Ƙarƙashin ƙungiyar ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah ya nufi Sheikh Ismail Idris da kafawa don wa'azi da karantar da sunna. Muna addu'a Allah ji kan malam, magabata da suka yi wa musulunci aiki nesa da kusa, Allah ya kai rahama kaburburansu. Jagoran wannan ƙungiya, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, muna addu'a Allah taimaki malam, ya taimaki dukkan mataimakansa masu taimakawa wannan addini na Allah da ilimi, masu taimakawa da dukiya, masu taimakawa da matsayin da Allah ya ba su, masu taimakawa da shawarwari da dukkan nau'i na taimakon musulunci. Muna addu'a Allah ya karɓi ayyukanmu, Allah ya yafe mana kurakuranmu, Allah ya sanar da mu abin da ba mu sani ba, abin da muka sani Allah shi ba mu ikon aiki da shi bisa dacewa da sunna. Alhamdulillah, gashi bayan an tafi aiki na azumi, wasu na ce hutu, aikin azumi an je lafiya an dawo lafiya. Allah ya karɓa mana ayyukan da muka yi, kurakuran ciki Allah shi gafarta mana. Alhamdulillah, gashi an dawo kamar yadda aka sani dama, ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka ba ma ɗaure ƙur'ani. Wani lokaci a wasu wurare in ana rufe tafsiri na Ramadan sai a ce alhamdulillah an ɗaure ƙur'ani, Allah ya kai mu na baɗi ga mai rai. Ma'anar wannan an ɗaure ƙur'anin sai baɗi a sake sunce shi. Amma a ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka mai wa'azin sunna ba a ɗaure ƙur'ani. Kowane lokaci lokacin ƙur'ani, amma lokacin azumi an fi karanta shi. Ko da zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Jibril yakan zo su yi bita ta Alƙur'ani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga farko har inda aka tsaya. Amma a shekarar ƙarshe da Allah ya karɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aka yi bitar sau biyu. Fahimtar cewa wannan shekara ta bambanta da saura, a shekarar ne Allah ya karɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To jama'ar musulmi, mun yi azumin Ramadan. Ramadan ya koya mana abubuwa da yawa, ga 'yar faɗakarwa. Bayan Ramadan ya koya mana yawan salloli da nafiloli, farilla da nafila. Ramadan ya koya mana yawan kyauta da sadaka. An taimaki mutane da yawa, fakirai da marayu, da abinci da tufafi. Ramadana ya koya mana yawan karanta Alƙur'ani da yawan halartar wurin tafsirai daban-daban Da wuya a ce a Ramadan mutum bai je tafsiri da safe ba da ake yi a unguwarsu ko da asuba, bai halarta da maraice ba, a ce bai halarta da dare ba, zai yi wahala a samu musulmin da yake wannan. A gashe jama'a sun koyi mai sun koyi zuwa gun darussa. Ramadana ya koya mana cewa mu ɗin nan a gaban Allah daidai muke. Inna akramakum inda Allahi atqakum, inna Allaha alimun khabir. Ba wanda ya fi wani a gaban Allah sai wanda ya fi tsoron Allah. Saboda me? Saboda mun ga Ramadan an daidaita mu. Ba za a ce azumin malamai, shehunan malamai daban, azumin ɗalibai daban. Babu azumin mawadata daban, azumin fukara'u daban. Babu azumin sarakuna manyan ƙasa daban, na ayyuwan nasu daban. Ko an yi haka? Kowa Ramadana ne za a gini ba ci ba sha sai rana ta faɗi. Kowa da kowa. Wannan yana daidaita mu ko baya daidaita mu? Kuma nan muka fahimci ba wanda zai iya cewa shi iya da kuɗi bari ya sayi azumi guda 30. Ko mai kuɗinsa zai iya sayan azumi? Ba wanda zai ce saboda yana da mulki ya tilasta mutane su yi masa azumi 30. In an yi yayi nan ma daidaita al'umma ne ko ba daidaitawa ba? Daidaitawa ne. Sannan Ramadan ya koya mana jin yunwa. Wani in ba azumi ake ba, to shi tun da ya tashi a gidansu bai taba jin bala'in yunwa ba, don da ta ɗan fara shiga sai ya ci. Ga gidan nau'in abinci iri-iri, sai abin da ya zaɓa zai ci. Wannan haka ya tashi, kuma haka Allah ya bashi yake rayuwa da wadata. Amma da azumi ya zo aka ce da shi da mara sisi kowa sai ya ƙinni bai ci ba bai sha ba. Idan ya ƙini bai ci ba bai sha ba, wancan da bai saba jin yunwa ba ai zai ce ya ji yunwa a ranar, ko ba zai faɗa ba? To ai yunwa a gunsa ba jiyau ba ne, ko ba haka ba? Ya ji ya gani ya aikata, saboda haka ya san mecece yunwa. Idan ya ce kai gaskiya azumin nan da wuya, ba ci ba shi a ƙini, za a iya ba shi amsa a ce ka ga ranka ya daɗe da ka ji ɗin nan. To wallahi wani fakirin kullum rayuwarsa kenan haka. Ya ce haka, a ce eh, ya ce kai in haka ne a taimaki fakiri. Ya koya ko bai koya ba? Ko ba daɗi ku riƙa ce mun eh ko a'a. Ya koya ko bai koya ba? Zai sa ya tuna fakiri irin abin da yake fama da shi ko ba zai sa ya tuna ba? Kaga azumi ya koya mana wannan. Shi azumi jami'a ce mai faculties da yawa, ta karantar da darussa. Idan mutum ya je jami'a ya zama likita, aka ba shi certificate, idan ya fito ana so a ga yana ba da gudunmawa ga marasa lafiya. Haka ne? Idan ya koyi aikin gona, ana so in ya fito a ga yana bai wa manoma gudunmawa na dabarun noma. Idan mutum ya koyi injiniyari, in na gine-gine ne, a ga yana ba da shawara da za a yi bene hawa kaza, yadda za a yi gada iri kaza, da mota mai nauyi kaza za ta hawa. Ba shi ne ya koya ya iya ba, kuma ya amfani da ilimin da ya koya a jami'a. To jami'ar da Ramadana ta yaye mu jama'a. Ramadana a shekara wata ɗaya ne, sauran watannin Allah 11 ne, sannan Ramadana na 12. To idan muka ce waɗannan darussa da muka koya a Ramadan ba za mu sake waiwaitar su ba sai baɗi, 12 baka yi ba, zai iya mantar da kai abin da ka yi a wata ɗaya, ko ba zai iya ba? Jama'ar musulmi, yadda muka koyi waɗannan ayyuka na ibada da karatun Alkur'ani da kyauta da sadaka, to mu ci gaba duk tsawon waɗannan watanni guda 11, musamman halartar ta'alimat. Azumin nan wata guda wani bai taɓa fashi ba, kuma kullum. To idan ya ce na Ramadana ya ishe shi, to kafin wani Ramadanan ya zo ya zubar da abin da ya koya. Sai Ramadana ya zo ya faro daga zero. Ina ci gaba? Amma ana so wanda muka koya watannin Allah 11 mu ci gaba da ɗorawa, Ramadana ya same mu ci gaba da ƙarawa. Allah ya ba mu iko. Wannan ita ce faɗakarwa akan darussan da muka koya a Ramadana. Allah ya ba